Masu kallon mu, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata, shirin mata, shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan batutuwa da suka shafi mata, zamantakewa, iyali, inda muke ɗauko maudu'ai daban-daban domin mu yi fashin baƙi ko mu tattauna a kansu tare da baƙin da muke kawo, wani lokaci kuma mu tattauna ta cikin gida tare da abokanan aiki. Sunana Fa'iza Yakubu Aliyu kamar kullum, tare da kuma abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
To masu kallon mu, kafin mu je ga maudu'in da muke ɗauke da shi, da fatan za ku gyara zaman ku inda za mu ɗan numfasa. Idan mun dawo kuma za mu bayyana muku maudu'in da muke ɗauke da shi ko mu shiga cikin shirin kai tsaye. A dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda maudu'inmu na yau shine kwaɗayi da buri. Inda za mu haɗa hannu tare da abokanan aiki, tare da Adama da kuma Khadija. Barkamu da shigowa, Khadija.
Barka.
Barka da shigowa, Adama.
Barka Fa'iza.
To masu kallon mu, da fatan za ku gyara zaman ku gaban akwatin talabijin ɗinku domin biyo mu cikin shirin, domin ganin yadda shirin zai kasance daki-daki. Adama, barkanmu.
Barka.
Barka Khadija. Na'am Adama, kamar yadda kika ji, wato maudu'in mu na yau shine kwaɗayi da kuma buri. Khadija, kin ji, wato kwaɗayi da buri. Idan muka fara dubawa kwaɗayi da buri, musamman a zamanin yanzu, musamman bari mu ɗauke shi a tsakanin matasa mata marasa aure, 'yan mata kenan, ire-iren ku su Khadija. Musamman masu ƙarancin ma shekaru, wanda a zamanin nan wanda kwaɗayi ya yi yawa, Adama, a zamanin da muke ciki. Sannan buri ya yi yawa a zamanin da muke ciki. Ya kike kallon wannan abin, Khadija, kasancewa ku ne a cikin wannan yanayi yanzu, ku ne kuke da burin tafiya da zamani, komi kuna so na zamani, wanda hakan ke sa in mutum bai da hanyar da za a yi mai kwaɗayi, yana da ko kwaɗayin ya mallaki abin, sai ki ga ya kauce hanya. Duk da abubuwan zamanin akwai wa'inda suna da shi amma iyayensu suna da ƙarfin da suka yi musu providing, wato suka ba su shi, amma akwai wa'inda suna neman shi ne ta hanyar da bai dace ba, musamman ku da kuke ɗalibai ma.
To gaskiya dai akwai dai mata da yawa yanzu, kaman za ki gani kamar yadda dai kika faɗa, iyayen suna da ƙarfin ɗin kuma like suna ba su da shi kuma suna nema ne kamar yadda hanyar da bai dace ba. Saboda mostly za ki gani mata, za ki gani friends ɗinsu wasu, kamar yanzu zan zama irin ni ina da Tecno ne, ƙawata tana da
iPhone.
To balle ma yanzu da iPhone 17 ya
Ya fito, ai yanzu hankali ya tashi.
Hankali ya tashi kam.
Kwaɗayin nan zan ina jin kwaɗayi, kai ni ma ina so, ko dai ban siya 17 ɗin ba, Bari dai in ajiye Tecno ɗin dai in siya iPhone ɗin ni ma in shiga layi.
Kina ganin ki shiga ki tafi da zamani, na'am.
So idan kuma ban da ƙarfi ko kuma
Iyayenki ba su da abin da za su yi ki.
Dole like ina son in yi, so zan iya in je in bi wani hanya.
Kina da wannan burin, kin riga kin sa ma zuciyarki.
Kuma ƙilan ma ƙawar tawa ita ma hanyar nan da ta bi ne ta je ta samu.
A hanya mara kyau.
Exactly, za ta iya su zo ta ce gashi gashi nan.
Ta gaya miki, ai za ki iya ce mata ya aka yi wance, nawa kika siya wannan, ko kuma a'a, maybe kin san ma gidansu ba su da ƙarfin, so za ki tambayin ta ya aka kika samu kuɗin, sai kiga ta ɗora ki kan wannan keken ɓeran.
ya aka yi? Ya aka yi kika samu? Exactly. So mostly za ki gani matasa mata yanzu yawanci dai za ki gani idan dai ba su da ƙarfin samun wani abu, suna ƙasƙantar da mutuncin kansu ne akan su samu abin da suke so.
Za su iya aikata ko mene abin nan Saboda su tafi wai tare da zamani.
Da zamani.
Na'am.
Exactly.
To Adama, kasancewar wannan kamar yadda Khadija ta faɗa, iPhone 17 da ya shigo. Mun gan shi a ko'ina. Kuma mun ga waɗanda ma suka siya a ko'ina. Kasancewa ki ga musamman celebrities ɗin nan sun maida iPhone dama competition tsakanin su. In kaya ne sun maida shi gasa tsakanin su. In sana'a ce sun maida shi gasa tsakanin su. Sai ki ga wa'innan celebrities ɗin duka mun san su, muna ganin su a ko'ina a kafofin sada zumunta. Sai ki ga yarinya karama wacce bata wuce shekara 25 ba, ko in ta yi wuta wacce take harin 30 ɗinta, sai ki ga ta mallaki abin da zaki zauna ki ta mamaki. Ke dai na farko ba za ki iya nuna ga sana'ar ta ba.
Ba ta da wata sana'a.
Na'am.
Na biyu, za ki ga ba 'yar wani ba ne ba.
Na'am.
Bale ki tunanin a'a, kuɗin ubanta ne, amma sai kiga ta kai matakin da wani ya shekara 30 yana neman wannan kuɗin bai samu ba.
Bai kai wannan matakin ba. Gaskiya.
Ki ganta ita ce mai shago, babban shago, ta buɗe shago. All of a sudden ita ce babban gida, ita ce babban mota, ita ce duk wani latest waya ya fito.
Ina suke
ina suke samun wannan kuɗin, Adama?
Tunda kin gani, yawanci kamar yadda kika ce, a kafafen sada zumunta dai ake ganin irin wayannan abubuwan, tunda dai ba wai a TV ba ne ba muke kallo. Duk yawanci a social media ne ake ganin irin wannan abubuwan. Za ki ga wata gidansu ma wallahi ita take ɗaukan ɗawainiyan gidan.
Sosai.
Iyayen suna nan a zaune fa.
Sun zama su iyayen ta zama ita ce.
Uwa da uba suna zaune, ita ce za ta je ta nemo abinci ta kawo musu. Ita ce cin su, ita ce shan su.
Kuma babu abin da ya dame su, Adama.
Ke ni akwai wacce na sani, wallahi tallahi, a cikin satin nan wani yake bani labari, ta taho tun daga arewa ta taho nan Abuja domin ta samu kuɗi ta je ta kai, kuma buƙatar ta ta biya, ta samu kuɗin, kuma ta koma gida, ita ce komai ɗawainiyan gidansu, ita ce komai.
To kuma kin ga kuɗin ba fa sana'a ta zo yi ba.
Ba sana'a to.
Ai sana'a yanzu ta zama sai da mutunci.
me ta zo yi?
Sana'a da suke yi sai da mutunci ne kawai.
Mutunci ne, yi
Ba ni gishiri in ba ka manda, su ba da mutuncin su a ba su kuɗi.
Ai su suna kirari akan cewa babu abin da zai baka kuɗi nan take ba tare da ka sha wahala ko wannan ba irin wannan.
Sai ma ki ji wai suna wata kalma wai za mu je Abuja samo GLK, za mu je Abuja karɓo iPhone. Abuja ne da kika san sun tanadi wata sana'a ne da suka aje, ko kuma sun tanadi wani aiki da nan da nan zai zo ba, kuma za ki ga an zon kuma an samu an koma da wannan abu.
An zo an samu. To ni ina mamaki ina suke samun ko ina suke haɗuwa da irin wa'innan mutanen.
Ki mamakin mace karama ta Ta maida jikinta wani hanyar samu, ta maida shi wai shine sana'arta, wanda wannan abin, Khadija da Adama, lokaci gare shi.
Samu. Yanzu abun kuma yana ƙara ta'azzara, abun yayi yawa a cikin society, magana ta gaskiya, Fa'iza.
An gyaran ta kike amfani da shi. Sosai. Sosai.
Kin ga ba wai Abuja kaɗai ba fa, kada a yi tunanin kin san masu kallo in kin
iyayenta na nan a raye.
It's everywhere.
ambato Abuja.
A wurare ko ina
Masu kallo ko ina ne, magana ta gaskiya, ko ina ne, ba wai Abuja kaɗai ba. Kawai dai Abuja, abin da yasa za a yi amfani da Abuja saboda kusoshin Najeriya a Abuja suke.
a nan suke yi. Na'am.
To shi yasa za a yi amfani da Abuja.
Gaskiya Adama, wannan abin ya zama na ƙalubale ne ma ga iyaye, saboda wata zaki ga da yawan su ma ba ma marayu ba ne ba, wata tana da iyayen a raye, da uwa da uba dukansu a raye, kuma take
Uwa da uba kuwa.
Suna
wannan rayuwa. Wata fa, Adama, za ta tsallako iyayenta uwa da uba a wani gari, ta dawo wani gari tana zaman kanta ba ƙarƙashin kowa ba, kuma Ba ta da aure, ba ƙarƙashin kowa ba.
Kuma ba ta da aure fa.
Wata ba abin mamaki ko auren ba ta taɓa yi ba. Ki kaddara ma bazawara ce, ana cewa bazawara ku barta da wannan ɗinta, ta ana tunanin ta mallaki hankalin kanta, ko aure ma tana iya ta karɓi sadakinta da kanta, ta nemi waliyi ya ɗaura mata aure. To amma wata budurwa ce, Adama, auren fara ma bata taɓa ba.
Sani ba.
Wata marinya abin tausayi ko shekara 25 bata kai ba, amma ta ɓata rayuwarta.
Wasu ɗin ma yanzu zamani na ma ki gani ko 20 ɗin ma ba su kai yara ƙanana.
Ba su kai ba sosai. Duk yara ƙanana ki ga sun lalata rayuwarsu.
Amma sun yi wayewar da ya wuce tunani.
Suna amfani da ƙuruciyarsu, wanda wannan ƙuruciyar lokaci gare ta, Khadija da Adama, saboda lokacin nan akwai wata da zai zo ya wuce wanda sai kin regretting abin da kika baro a baya.
Gaskiya.
Sai kin duka kallo kina regretting, saboda ke fa mace uwa ce. Wata rana zaki zama so zaki so yanzu mata da yawa in kika ce musu ai viewing abin da suke yi ƴaƴansu su yi, wallahi da yawa su ba za su iya amsa da amin ba, saboda sun san cewa rayuwar da suke yi rayuwa ce mai muni wanda ba za su so ɗan da suka haifa ya yi shi ba.
Da suka yi ba mai kyau bane.
To in har kin san wannan, me yasa ke ba za ki ma kanki faɗa ba?
Gaskiya.
Ya zamana mace kan kuɗi akwai wacce za ta iya aikata ko me, duk munin abu za ta iya aikata shi in dai za ta samu wannan abu. To me ya zafi, Adama?
Gaskiya abin ya yawaita gaskiya.
Ba za ki tsaya a matsayin da kike baki da gashin wance ki ce sai kin yi kitson wance.
Ce sai kin kitson wance. Kin ga yanzu wannan iPhone 17 ɗin da ya fito, to ba ƙaramin mu yanda suke ƙara upgrading ɗin iPhone duk shekara.
Duk shekara.
Kin ga yanzu iPhone duk shekara fa suke upgrading ɗinta.
Duk shekara.
To ni mu abin ma sai in ce ya zame mana kamar ma masifa.
To in har baki da kuɗi, baki da
Masifa
society ɗinmu.
sana'a, duk shekara kenan sai kin saba ma Ubangiji dan ki samu wannan abu.
Saboda za ki ga wannan iPhone ɗin kowa so take fita mallaka. Kuma yanzu kin ga an ce kamar miliyan 3 ne ko?
Da kusan miliyan 4 ko?
Kusan miliyan 4.
Miliyan 3 dai.
Yanzu
Miliyan 3.
Approximate.
ke da kake tunanin gidanku yadda ake ƙoƙari a ci a sha da sauransu, ci ma da sha ma yana nema ya gagare ku, amma ke kina nan kina harin wannan waya ta kusan miliyan 4.
Na'am. Ai wata tana riƙe da wayan da in ta saida za ba da uwarta da ubanta duka za su samu jari.
Ba ƙaramin jari ba
Ƙannenta su samu
Sosai.
kuwa.
abu mai kyau, amma za ta iya kwana da yunwa a gidansu,
Ta mallaki wannan waya.
Ta
amma tana nan da wayar.
Kuma kin san wani abu da
mallaki wannan wayar.
Kuma
yake bani mamaki, su wannan iyayen nata ba su ma san wace kalar waya ba, su san tsadar wayar da take
Su ba su
ba
riƙewa ba.
sani ba.
Ba su sani ba.
su sani ba, da yawan su ba su sani ba. Da yawan su aka gaya musu kuɗin ma wayar da yarsu ke riƙewa, sai sun sha mamaki.
Wallahi da yawa ba su sani ba. Gaskiya.
Sosai ma za su sha mamaki.
Saboda gani za su yi kawai kamar, amma kuma ni wannan ba ma hujja ba ne ba. Duk ƙanƙantan waya a hannun yarka, duk yadda ka raina ta, in dai ba kai ka siya mata ba, ya kamata ka bincika ina ta samu. Na farko, yan nan gaban ka take, ba sana'a take ba, ba aiki take ba, wata ma makaranta take.
Gaskiya.
To ka ganta da abin da ka san ba kai ka siya mata ba ko ba uwarta ta siya mata ba, ai Adama, ya kamata a ce ku bincike ta.
Mm. Ka siya.
Gaskiya.
Amma iyaye sun koma yanzu suke tsoron 'ya'yan saboda 'ya'yan suke nemowa su ba su.
Wallahi shine kam gaskiya.
Zuciyoyin iyaye da yawa ya mutu.
Ya riga ya mutu.
Ya
Wasu
Suna zaune gani suke in suna da 'ya'ya mata, wata ma saki tana bugun ƙirji wai tana da kadara, tana da jari.
kadara ce.
Ki amfani da rayuwar ƴarki, ki salwantar da rayuwar ƴarki saboda abin duniya.
Gaskiya, gaskiya.
Ki gina rayuwar ƴarki kan hanyar da bai dace ba saboda kwaɗayi, kwaɗayin abin duniya.
Gaskiya.
Wannan fa abin da ta samo zai ƙare.
Sosai.
Mutuncinta kuma in ta zubar da shi ba za ta taɓa maida shi ba har duniya ta riga ta yi asarar shi.
Gaskiya. Gaskiya.
Sannan kuma ta riga ta saka wani tabo a zuri'arta. Duk abin da za ta haifa ta riga ta
Sosai.
Mm.
haifar mai da wannan tabon. To me zai sa a matsayinki na uwa ba za ki nuna ma ƴarki tana ba daidai ba, ko kuma ki nuna mata ma tun kafin ta faɗa wannan halin?
A matsayin ku na iyaye, ai ba uwa kaɗai ba.
Sosai. Wai ana tunanin uwa kin fi kusanci ai.
A matsayin ku na iyaye. Haka ne, ko shi uban ma ya kamata gaskiya.
Kin fi lura kuma kin fi kusanci saboda wani lokaci iyaye ba su, maza ba su ɗaukan tarbiyyar nan da muhimmanci, sai ya lalace ki zo ki ga namiji yana ta kumfan baki.
A ba sa karɓan tarbiyya da muhimmanci, take karɓowa, take samowa kuɗin ta baka ka karɓa?
Sosai.
Sosai, ai sai tarbiyyar ma ta lalace ki ga yana wai ta barazana, yana ta kumfan baki, yana cewa
Eh? Ko kuma a'a, yarinya za ki ga,
Sosai.
kina zaune gida kin bari ƴa ta lalace.
sannan kuma za ki ga yarinya ta zo za ta buɗe shago, ki ga wai uba ya zo, wai mata Allah sanya albarka.
Uba ya je wai ya je taya ta arziki.
A'a,
Shi fa ba shi ya bata kuɗin nan ba, bai da ko sisi shi kanshi.
ina ta samu wannan kuɗin?
A to.
Ina ta samu wannan kuɗin? Wai kawai saboda ƴarka ta yi suna, ta kai wani matakin, wai har kai kana farin ciki wai ka je sa mata albarka.
Ta yi suna. Har da buɗe shago da mota.
Tana da
Wasu ma har tafiya abroad suke yi.
sosai ƙasashen waje, musamman kin ga umran nan ma an maida shi shi ma yanzu kamar gasa.
Gasa.
Wallahi.
Da umara da Cairo, yanzu ga Cairo ma, kin ga Cairo ma ana yawan zuwa
Da wannan ya je, wannan sai ya je. Eh, ni ai na rasa
Mm, ana
Cairo.
ma me ake ta yi a Cairo kwanan nan.
zuwa.
Kwanan nan ni ma dai na ga dai ana zuwa Cairo.
Saboda mutane da yawa kina ta gani suna tafiya Cairo.
Ina ga kamar Dubai kamar har yanzu ba a fara da ai Dubai ne ake zuwa, amma yanzu gaba ɗaya kuma abin ya koma
Mm.
Hankali kuma ya
Cairo.
Ya koma Cairo.
koma Cairo. Ana ta tafiya ko binu binu sai dai kiga mutum ya yi hoto wai yana Cairo.
To ko a can dai ake zuwa ake samo iPhone 17 ɗin ne ake
To mu dai ba mu sani ba, ina
It's
cirowa
ga
possible because
Abuja.
tambaya ga masu kallon mu kenan.
akwai waɗanda ma na sani, like lokacin nan zaki gani daga BUK ne ake bani labari, aka ce min wai zaki gani wani babban mutum ne dai zai biya mata kuɗin flight su tafi Dubai.
Hankali kwance daga makaranta, iyayenta sun tura ta makaranta, ita kuma daga makaranta tana da ƙarfin hali.
Daga makaranta
Ta wuce Dubai.
To ai ni subhanallah,
ta wuce Dubai.
To a hanya bata tunanin ta mutu a hanya.
ki ƙetare hagu ba ki tunanin ki mutu a hanya, iyayenki su ce biyu ke na kai biyu ke muka tura ta.
Ni ko nan ciki cikin Abuja ma ba zan iya wannan yawon ba.
Sosai. Ai akwai yawon da in zaki atama in kika tsaya kika calculating, ka in je fa in mutu a hanya, ka in je
Ba zan iya shi ba.
Gaskiya.
hatsari ya faru da ni, a ce guri kaza aka tura ni, sai a gano gawata ko kuma a gano ni karairaye a guri kaza na
Ko in je yin abu kaza wani, gaskiya.
A to.
hatsari, a ce me ya kai ni,
Gaskiya ka bar wa 'ya'yanka abun faɗa, ka bar wa iyayenka
Ai da
abin faɗa.
masifa.
gara ma ka mutu.
To ai ni wannan abun ma ni bai sa tsoro ne a zuciyar 'yan matan yanzu.
Gaskiya. A ba sa tsoro fa.
Ki ƙetare hazo ki bar ƙasa da ƙasa.
Ai na farko kin ga na farko babu tsoron Allah a cikin zuciyarsu.
Exactly.
Dan in akwai tsoron Allah a cikin zuciyarsu, to zai sa su wannan lissafin.
Shi ne zai sa su fara wannan lissafin.
To babu wannan lissafin, su fa abin da suke hangowa wannan kuɗin suke hangowa.
Mm.
Su fa kuɗi sai an yi shi ta kowane hali, an sa gwalagwalai a hannu, zobunan gwal an sa shi a
An hau
A sa kaya,
hannu,
mota,
a
an sa mota,
an hau
siya Hermes,
an siya.
GLK.
a siya su Hermes handbag da su Chanel duka.
Na'am.
To kin gani.
Masha Allahu. Su wa'innan kamuna sai wa'innan a baya ne ma ake yayin nan.
A baya.
Me ya suna a baya na ma da Yasmin a baya da su menene ma da na ji ana ta wai su ne ake yayin, ba wa'innan abayoyi ne da an ga kin sa su an san kin sa a baya wai mai tsada.
Yasmin Abaya. Eh, to ai sun waccan ƙawata ta sa, ni ma fa dole sai na yi. To kin ga
Sosai.
Gaskiya.
gasa da wannan buri ɗin ya shigo cikin magana.
Sosai, zaki ga kwaɗayi shine babban matsala
Yake ja abun.
Na'am.
mu a yanzu a gidaje da yawa, saboda iyaye ma kwaɗayin nan ya sa idon su ya rufe, sun kasa gane 'ya'yansu na aikata laifi.
Kuma wallahi kin san wani abu Fa'iza, ma iyaye mata ko suna da hannu dumu-dumu a ciki, saboda su suke koya wa 'ya'ya wallahi kwaɗayi.
Ai sun fi hannu dumu-dumu. To ai Adama, Adama, wallahi
Su suke sa musu wannan kwaɗayin a cikin
Sosai.
wata uwar ƴarta ta fita, ta san ba gurin sana'a ta je ba, aiki ta je ba, kuma za ta shigo da wani abu kuma ki zauna ki ci hankali kwance.
zuciyarsu. Ba ki tambaye ta gani?
Wata uwar ma ita za ta kira ta ce da Allah wancan in za ki shigo, shigo da kaza.
Thank you. Akwai waɗanda ma na sani haka za a ce to wane ya zo shigo mana da abu kaza.
Subhanallahi. To ni a inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi kuma a kawo a zauna a ci.
To kin ga wannan yar za ta iya aikata ko menene
To ina ta samu wannan kuɗi?
Komai.
Saboda ba sana'a take balle a ce kuɗin ta take.
Gaskiya.
Akwai bambancin wacce take sana'a kike gaya mata haka. Kamar in yarki tana aiki, dan kin ce mata wance, a misali kin daidaici lokacin da za su samu kuɗi, sai kika ce mata, kowa ya san ƙarshen wata dai za a biya mutum, sai kika ce mata, wance, da Allah za ki zo taho mana da kaza.
Na'am. Na'am.
Ai a zuciyarki kin san aikin nan da take yasa kika ce mata.
Aiki take
Gaskiya ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne, amma kin san ba aiki take ba, ba sana'a ba, amma kina da zuciyar da ake ce wai ta shigo miki da abu kaza, wato ta ce ma saurayi ya siya mata kenan.
Sosai. Ma wasu ma za su
Kin ga shi kuma yanzu samari yanzu dama in ya ba da yana tunanin ke ma akwai abin da aki bashi
Ba sa yi dan Allah, wasu da yawa ba sa yi dan Allah da
Sosai.
Sosai.
gaskiya.
Ni fa akwai wacce na sani da take cewa wai mamansu take cewa wai in kin fita kar ki kuskura ki shigo gidan nan baki shigo da abu ba.
Go da abu ba.
Imagine, Adama. Uwa.
To sata za ta yi ko me?
Uwa da kika tsuguna kika haife.
Kuma ina ga ta san akan cewa maybe wani ne ya zo
Wani ne ya zo. Wata ba ita ce za ta dinga cewa ce mai ka miki kaza, ce mai.
Subhanallah.
Subhanallahi.
Sosai.
Kin riga kin kwaɗayi ya sa idon ki ya rufe, kina ta lalata rayuwa.
Wasu iyayen ma su ne suke ba ma yaran su plan yadda za su yi su karɓa kuɗi a hannun namiji.
Kuɗi gurin sai subhanallah, kin gani? Subhanallah.
Akwai like things like this.
Wallahi akwai ƙalubale sosai, Adama, gaban iyaye yanzu.
A, akwai gaskiya, gaskiya akwai.
Gaskiya.
Wani in kuma za ki gani ma ba kuɗai ba ne kawai dai, irin za su ga kamar irin kai in takura ma yarinya na, za ki ga wata za ta yi abu sosai.
Soyayya blind soyayya nan da iyaye suke, ko ba soyayya ba ce, kiyayya ce. Duk wanda za ta sa wai dan kina son aiki ki bata tana aikata laifi wai dan kan ranta ya ɓaci ba za ki yi mata faɗa ba, son ta ke ba.
Asara.
Akwai stage ɗin da yan nan in ta kai ta gane da kanta za ta zauna ta ce mama na bata so ni ba, bata dora ni kan daidai ba.
Gaskiya.
Kamar yadda in uwarki ta dage ta dora ki kan daidai. Kin san akwai stage inda dukan mu za mu riƙa feeling lokacin muna gida, za mu riƙa feeling in iyayenmu suna mana faɗa sai muga kamar sun takura ma rayuwar mu, ba sa son mu.
Kamar ba sa son mu.
Ke da kin yi abu, duk motsin da kika yi, musamman kina da uwa mai zafi, sai kiga duk wani motsin kika yi sai ta yi faɗa.
Sai ki tunanin ma anya ita ta haife ni kuwa.
Duk wani abin Akwai stage in ban sani ba ko kin taɓa fuskantar wannan stage, Adama, zaki iya zauna ke kaɗai kina nazarin anya mama na ita ta haife ni.
Na sha Sosai.
Abban faɗan yayi yawa. Ko me kika yi har ki zo kina ɗan shakkan yin
Ga kamar ta tsane ka ne.
Ka.
motsin kirki a gurinta saboda kina tunanin za ta yi correcting ɗinki.
Sosai.
Sai ki ta mamaki, amma ina kila kin kai stage inda kuma in kika zauna za ki ce kai, mama na ta yi ƙoƙari ne.
Dama ai.
Kai, mama na Allah ya saka mata da alkhairi.
Sosai, sosai.
Ba dan tarbiyya kaza ba da na
Da yanzu
Da na
aikata abu kaza, ba dan
sosai,
aikata kaza.
tarbiyyar mama na ba da yanzu. Saboda wasu da yawa home training shi ke hana su yin abin da bai dace ba, saboda duk lokacin da zuciyarsu ta raya musu in suka tuna da mamansu sai ki ji jikinsu yayi sanyi.
Gaskiya. Sosai.
Suna tuna da wannan tsawatar wannan uwa ko na uba, sai ki ga mutum ya zubar da wannan tunanin nashi.
Sosai.
To wasu fa ba a musu wannan fa.
Ba a
Ba a musu kawai.
Balle yanzu generation ɗin nan da muke ciki, gaskiya ba sa son faɗa.
Ba sa son faɗa dama, kuma sai kuma kin ga iyayen wasu ke tsoron yi musu faɗa.
Suke tsoron yi musu faɗa.
Wai ƙaramin yaro ne ko ƙaramin yarinya ta ga uwa ta fara mata faɗa, da kin ga yaro ya ɓata rai, to yi haƙuri, faɗan ne ba ka so ko kuma faɗan ne ba ka so, na yi shiru. Duba fa Adama.
Da ka isa baka haƙuri.
A haƙuri ai ana faɗan ma baki isa ki bar gurin ba na farko, dole ki tsaya ki gama sauraron ko me za a faɗa,
Kuma ki ba da haƙuri.
Kuma ka ba da haƙuri.
kuma kai a sako, kuma ki ba da haƙuri.
Kuma ka ba da haƙuri.
Ko kukan jini zaki ki gama ki kuma ba da haƙuri.
Ko Kuma baka ba da haƙuri na ma shi ma laifi ne.
Ki ba da haƙuri.
Laifi ne.
Shi ma laifi ne.
Ko baki isa, ko kina da gaske aka fara miki faɗa, baki isa ki nuna cewa a'a kaza ne.
Dole ka yi shiru.
A dole kai shiru. Baka isa ka yi bayani ba, ba bayani.
Dole fa ki shiru a danna gaskiyan nan naki.
Ba a ma buƙatar bayanin ka.
Ba a buƙatan bayani, baki isa ki buɗe baki ki bayani ba.
Gaskiya.
Sannan da mun sani cewa baki isa ki shiga da abu gidanku ba. Mu kenan ma zamanin kusa kusan nan ma, ina ga zamanin iyayen mu kika biya irin training din da aka musu su kuma.
Wallahi ni ko akwai lokacin da idan na fita hira, wallahi Fa'iza, in aka bani kyauta ko sai in ce bana so. Idan kamar saurayin yayi insisting sai na karɓa, wallahi ƙarya nake in shigo, ɓoyewa nake yi, saboda mama na ta tambaye ni, wannan kuɗin wa ya baki shi?
Wa baki shi?
Daga ina?
Sosai.
Daga ina?
Sosai.
Wannan kuɗin yayi miki yawa da sauransu.
Sosai.
To amma yanzu kam cewa ma za a yi yayi kaɗan.
Yayi kaɗan.
Sosai. Wallahi.
Irin abin da zai baki kanan kaɗan abu kaɗan ɗin nan.
Kenan. Wasu ma iyaye ma zaki ji wai suna ce ma ƴarsu wai ke saurayinki kullum in ya zo bai kawo miki komi.
Bai kawo miki komai.
Ba abin da yake kaiwa na ya cika ruwa.
Wannan marowaci ne.
Kai!
Rowa.
A haka dai mu dai mun sani saurayi na zuwa hira, ke kike fita kike hira da shi kuma bai baki kuɗi.
Gaskiya.
Kin gane, kin riga ki ɗora zuciyarta, sai ta fara jin haushin saurayin tun ba ta iya tambayar shi wata ta ce mai kawo min kaza, ko
Yes.
Sosai.
kuma baka kawo min kaza, ko kuma ba ni kaza, saboda tana tunanin kar ta shiga cikin gida a goranta mata.
To daga wannan ba ni kaza ɗin, ba ni kaza.
Wata ma in ba ɗaya ba ne ba ma sai ki tana ba ki ganin saurayin wancan in ya zo Ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya bata kaza.
Kin ga kai dai koya ne zaka ji ba daɗi.
Zaki ji ba daɗi, musamman ba ki kaɗai bace ba, sai ki ga me yasa da ki fara jin haushin shi.
Ni nawa me yasa yake min haka? Kuma kin ga daga wannan, idan misali shi saurayin fa ba na kirki ba ne ba, dama shi ma akwai dalilin da yasa ya zo.
Da ya zo.
Daga nan zai fara jan ra'ayinta da wannan abubuwan da take tambayarta.
Abubuwan zai ga oke wa'innan makwaɗaita ne, ko to bari in yi zun kwaɗai.
Shi
Wani ma ko da kirkin ya zo, wannan abin sai ya sa ya fara sa miki tsanan shi a zuciya, sai ya juye kirkin kuma, saboda wani zai ga cewa bai ma dace ya aure a gidan nan ba. Sai kiga sai ya ga cewa to shikenan, bari tunda abin da kike so, bari in bata in mori kaza.
Yawanci kuma Idan kika duba kuma maza ba sa son roƙo gaskiya.
Da yawa fa Ba sa so. Ai akwai wani da na ga yayi postin, ya ce shi dai budurwa ce a musu baiko da shi, kuma auren su ya kusa, amma abu ɗaya yanzu yana tunanin ta fita mai a rai, ba zai iya auren ta ba, ya rasa kuma wace hanya zai bullo ya nuna mata.
Ba sa son roƙo.
Saboda rana ɗaya ta kira shi wata ce mai in zai zo ya taho mata da kaza. Ya ce to ni dai ban sani ba, ɗan ƙauye ne ni ko menene, ya ce amma dai abin ya sa mu na finding maganan wani iri.
Kin ga dai kaza?
Ya ce kuma ya sa mu son da nake mata Ya fara raguwa, na fara jin anya zan iya aurenta.
Ya ragu.
Ya ce saboda a matsayinta na mace da take gaban iyayen take gidansu, ko ba ta cin nama, ai bai kamata ta iya buɗe baki ta ce wai ta mun da kaza ba.
Kin ga dai kaza dai bata fi 6,000 ba.
Yawwa, ba abu ba ne ba mai tsada, amma ya sa shi ya ji wani iri, saboda ina ga shi bai taso ya ga yana irin wa'annan abubuwan, kuma shi ya yi finding din shi kaman kuskure ne ma mace ta roƙe shi abu irin abinci.
Fa'iza. To dan ɗan riƙe nan, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am.
Masu kallon mu, za mu dan numfasa, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
To madalla masu kallon, barkanmu da cikin shirin mata. Idan yanzu kuke kasancewa da mu, muna rukuni na biyu na shirin inda muke tattauna kan maudu'in mu, wato kwaɗayi da kuma buri tsakanin wato mata da kuma matasa a zamanin yanzu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ganin yadda shirin zai ci gaba. Barkanmu da Adama.
Barkanmu,
Barka da Khadija.
Barka
Na'am. To wato kin gane Adama, a da wallahi wata tana jin tsoron duk kankantan abu in kika bata, wallahi sai ta shiga zulumi ya za ta yi ta shiga da shi gida.
Gaskiya.
Saboda ta san tashin hankali da za ta yi. Amma yanzu yara kai tsaye suke shiga da abubuwa gidansu. Sutura da ta ina ma za ki siya sutura ba a gane ba Adama, tunda komi siya maka ake yi a baka.
A da ɗin ma ke Fa'iza, ina kike da tunanin ina kike da tunanin siyan sutura ma ka isa?
Daidai da ina ke da mun san siya ake yi a bamu. Ba ka siya da kanka daidai.
Ai baka ma isa ba.
Wai na ce miki ina wai zai ai ba a ciki ake sa ba a sani. To daidai da shi baki isa ki siya ba, saboda siya ake a baku a cikin gida.
Za ka ji tsoron in ka shiga da shi gida, mamu ga wannan ina ka samu wannan.
Mama ka To amma yanzu har sutura yara suke yi masu tsada ma kansu da jikunkuna da takalma, kuma a gidan iyayensu.
Wa kansu.
Ki rasa iyayen ba sa ganewa ne ko kuma tsaban ba su ɗaukar ɗawainiyar su ne yasa ba su damu, tun da kin ga in baka yi ma yaro ba, ai ba za ka hana shi karɓowa ba.
Yo, Fa'iza, ƙarewa. To ai sutura ma mai sauƙi ne, Fa'iza.
Ko?
Ina kika bar maganan mota, ina kika bar maganan gida?
Sosai.
Gida.
Gida.
Yanzu za ki ga budurwa
Maganar zuwa abroad.
Zuwa abroad.
Budurwa wai tana da mota, tana da gida, za ta je ƙasar waje ta yi hotuna ta watsa a duniya.
Tana da gidan kanta. Kuma gidan na iyayenta na wani gari, tana wani gari kuma.
Bai yiwuwa a ce kuma wannan hotunan da ta yi
Wani gari.
Ai ko iyayenki ba sa
ta watsa a duniya iyayenta ba su gani ba.
Dole za su gani, 'yan anguwa su nuna.
ai ko ba su gani, akwai yan unguwa, akwai yan uwa. Saboda wata yarinya in ta zo tana abubuwa online, su TikTok ɗin nan, zaki mamaki a zuri'ar su an shafa zuri'ar su ne, ba su da mafaɗi ne.
To ni na example ne.
Gaskiya.
Because ni ko iyayena ba su social media, akwai abin da in nayi within few minutes yanzu nan zai isa wurin su.
Sosai kuwa.
Tuni za su gani, saboda wani sai ya gani ya kira su ya ce, ga wance kaza.
Dole ba dan kanka ba za ka duba iyayenka, yan uwanka da sauransu, ko baka duba yan uwanka ba, amma iyayenka in particular.
Sosai. Amma sai ki rasa wasu ko ba su da mafaɗa ne, ko kuma tsabar sun fetsara idan su ne, in an gaya musu magana ba ruwansu ne, irin ba su damu da kowa zai yi magana ba.
Ba ruwansu.
Iyayen kuma sun riga su kansu sun san abin da 'ya'yan ke yi, ba su damu ba.
Wallahi har dai yanzu abubuwan da ake a TikTok yayi yawa.
Sosai.
Yayi yawa.
Wallahi kuma yan mata ne zaki ga ana abubuwa babu kunya.
Ƙananan shekaru, Adama. Ba kunya.
Irin alkunyan nan da aka sani ga mace ma, ai san mace tana da alkunya, ba su da wannan alkunya.
Sosai.
Saboda abubuwan da suke a TikTok din ma irin wani ba za ki ga ko dan kwali babu.
Kin san da can sai ki ji ana cewa
Babu.
Da can sai ki ji ana cewa wai zaura ne ba su da kunya saboda sun yi aure sun fito da sauran, sai ki ji ana amma yanzu yan mata ba ta taɓa sanin menene
A'a, yanzu to ina 'yan mata ne.
Matasa masu tashi.
aure ba, ba ta taɓa yin aure ba, ba ta da 'ya'ya ba ta da koma, amma in ta zage ta yi wani rashin kunya, Wata babban macen ba za ta iya yin shi ba.
Wallahi ita ce take zagewa ta rashin kunya. Gaskiya. Ba ta yi ba gaskiya.
Ba ta iya yi.
Tana jin kunyan ta yi shi. Amma sai kiga kamar
To ai kin san wai so suke su yi trending ne, so suke neman followers.
Akwai different ways da mutum zai iya trending ba sai
Yanzu neman followers Magana ta
Sosai.
ya zo yana wani buɗe jikin shi ba.
gaskiya.
Akwai wanda hanyoyin ƙwarai ma suke kuma sun yi trending, sun samu followers.
Sosai.
Akwai wata da ake ce mata ko ta Annabi, ina kallon ta a TikTok, ina yawan kallo.
Kuma sun samu ɗaukaka.
Ita zaki ganta yarinya ce matashiya, don kwanan nan ma bata daɗe da yin service ba da na ga pic ɗinta. Yarinya ce matashiya, amma ko da yaushe ɗauko hadisin Manzon Allah take tana "Manzon Allah ya ce".
Take yi.
Wallahi ta tara followers fiye da tunaninki.
Kamar Hafsa take ko?
Kamar Hafsa, yauwa.
Ni kwana biyu ban ganta ba, bana ganin ta ta Annabi, kwana biyu bana ganin ta.
Ana ce mata Annabi. Kwana biyu ni ma ban ganta ba. Wallahi ina bala'in son yarinyar nan.
Ni ma ina following ɗinta.
Ina bin abubuwan saboda da wuya ki ga abin ta baki karu ba.
Kuma kinga ta yi followers ai.
Ta yi followers, ga ta da kyanta, ga ta yarinya ce mai ƙarancin shekaru,
Ta yi followers.
Kinga dai duk abin ka dai baka isa ka ce mutuniyar banza ba ce ba, baka isa ba.
amma ta tara followers. Kuma banza ba ce, kuma baki isa ki ganta da shiga mara kyau ba.
Gaskiya, gaskiya.
Baki isa ki zage ta ba wannan, komin yaya ko makiyinta bai isa ya zage ta ba.
To kin ga su a'a gani suke yi fa nuna tsaraicin nan shine zai sa, ko kuma rashin kunyan shine zai sa
Dama aikin sheɗan na da daɗi.
Gaskiya sosai.
su samu followers. Sai ka ce followers ɗin
Kaman shedan ya buga musu ganga kawai suna ta rawa dancing tutun ɗin shedan, suna ta rawa da bazar shedan kamar ba su da mafaɗa.
A ya riga ya buga musu gaskiya. Sai ki ga abubuwan ma ba sirri ma, mata da miji ma, aure ma sai ki ga ana yin shi a su TikTok din, social media dai gaba ɗaya
A social media.
Ai wallahi social media ɗin nan, Adama, ya kawo ci gaba, sannan kuma ya kawo taɓarɓarewar
ma za ki ga ana nuna zaman rayuwar aure. Ya kawo ci baya gaskiya.
Sosai.
tarbiyya sosai.
Gaskiya.
Saboda zaki ga arewacin Najeriya sun riga sun ɗauki fa social media ɗin nan. Ni ina ga ba ma masu yaɗa abubuwan da bai dace ba irin arewacin Najeriya.
Irin arewa gaskiya.
Sosai.
Yasa ai
Saboda su irin nan zaki ga ɗan short short abubuwa suke na
Abubuwa.
suke sawa.
faɗakarwa, irin nuna faɗakarwa, wani abun tausayi, wani abun ma in kina kallo sai kin kuka, darasin rayuwa. Amma mu da kiɗi da rawa shi yafi komi wa komi live.
Life, everything.
Ki ga an haɗa live wa ana ki, in kika ji wani live ɗin ma ana ƙuƙƙunduma uban zagi, sai ki rasa.
Wani life ɗin ma ki kai wani life ɗin ma ba kyau faɗa ma ba ma kyau faɗa.
Kamar wa'innan ba su da iyaye, ba kyan faɗa. Ki ji ana zagi, ana kamar maguzawa, kamar marasa addini.
Saboda iskanci, kamar 'yan iska ma aka tara a wannan.
Mu aka sani da asali a addini, mu aka sani da asali a tarbiyya, mu aka sani asali a al'ada, amma da al'ada da tarbiyya da addini, wallahi Adama, babu shi yanzu, an watsar da shi.
Wani life ɗin ma idan ka shiga wallahi sai ka da na sani shiga da kafa ka zaka gudu.
An watsar da shi. Abin haushi.
Sosai. Matasa masu ƙananan shekaru, wasu makarantar ma ba su gama ba, ga su nan ne. Wasu daga wasu in kika ga rayuwar da suke a hostel, ta Khadija ai ta sani.
Shi yasa ni fa nake ba wa iyaye.
Wallahi in kika je kika ga rayuwar da ake, wata ce fa ta tafi makaranta da sunan ta tafi makaranta, amma zaman ma'aurata take nan tana yi da wani.
Ake a hostel.
Subhanallahi.
Wannan couples rayuwar na san kun san shi.
Kamar ya zaman
Exactly.
Ki ga mace, yawa mace ce za ta koma hostel da sunan kina hostel, iyayenki suka sani kina makaranta, amma kin tattara yana kenan kin koma gidan wani namiji da shi yana off ke kin koma ki mai girki, kuna zama, ku kwana tare, ku tashi tare, ki mai girki ya ci.
Suka sani. Kuna zama tare.
Aikin yadda kika san mata za ta bauta wa mijinta, za ta mai hidima, haka yake shi kuma yana muku providing yadda dai miji ya kawo ke ki sarrafa.
Aure dai zaman aure dai sak ɗaura shi ne dai ba a yi ba, shedan da ya ɗaura musu.
Aure aure kawai a makaranta, aure ne ba ɗaura, shedan ya ɗaura musu, yauwa, shedan ya ɗaura musu aure, suna zaune.
Shaiɗan ya ɗaura.
Ki ga wata shekaru 4 ko 5 ɗin nan a wannan rayuwar za ta yi, ta gama kaskantar da kanta, kuma ana gama makarantar kun yi haka.
Subhanallahi.
Kun yi haka.
Ko me aka mai, ko da bakin uwa yake yawa, ba zai so a ce ke ce matar da zai aura ba.
Dama ai namiji haka ne.
Saboda lokacin tunani zai yi wannan shekaru 4, shekaru 4, 5, ko mijinki ne, mijin sunna ne, Adama, an dan fara gajiya, sai
Kin riga kin gama lalacewa. Gaskiya.
An gaji.
ki ga hali ya dan fara sai an dan gaggaji da juna da sauransu. To ina ga zaman ba fa aure ba.
Balle ba aure ba.
To ta ina lokacin kike tunanin wai kun gama makaranta zai zo ya aure ki?
Ba aure ba.
Babu.
Hauka yake?
Gaskiya.
Ai ke kin riga kin gama ɓata lokacin ki, kin gama zubar da mutuncin ki da kimar ki da darajar ki, kin gama
Kin ɓata rayuwarki.
Sosai.
bashi. Shi kuma lokacin nemo zai yi wacce ma ba ta taɓa wannan rayuwar ba.
Wasu fa da nake jin labari fa har da irin su abortion ake yi fa wasu.
Sosai sosai, a cikin hostel sosai.
Ana yi.
Subhanallahi.
Hostels nawa zaki ji an ce wai an je an samu incomplete baby, jinjiri da sauransu.
Jinjiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata ce fa ta je ta yi wannan. An tura ki makaranta, amma kwaɗayi da burin rayuwar da wasu ke yi a makaranta, ke sai kin yi shi, ke kuma ba 'yar kowa ba, 'yar Malam Shehu irin mu nan, ki dage wai ke sai kin wannan rayuwar. Tsakanin da Allah akwai wahala, saboda duk inda kwaɗayi akwai wahala.
Gaskiya. Akwai wahala.
Duk wanda ya shiga motar kwaɗayi, ƙarshen shi tashar wahala
Wahala.
Gaskiya, gaskiya.
zai sauka. Saboda mabuɗin wahala.
Aka ce kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ai in kina son ki wahala a rayuwa, Khadija da Adama, in kina son ki azabtu, sama ranki kwaɗayi da buri.
Gaskiya, gaskiya.
Sosai.
Saboda ɗan adam bai mutuwa sai da buri. To in dai kika sa ma kanki buri da kwaɗayi, to wallahi kin dinga wahala kenan.
Gaskiya.
Sosai.
Saboda shi kwaɗayi ba za ki juri wahala ki ce wai bari ki nemi kuɗin da kanki ba, ki irin aikin wahala ba. Irin wannan kwaɗayin sa yake nan da nan kuɗi nan da nan suke so. Kin ga ba za su juri yin aikin bauta ba, balle su tara kuɗin su ci kuɗin shi.
Ba su yi ba.
Dama duk wanda ya tara kuɗin shi baya irin wannan rayuwar ma da shi. To.
To za ki ga su kawai nan da nan suke so, yanzu yanzun nan duk wani abin ya fito, su dai ya zamana suna tafiya da zamani, su dai duk abin yayi suna da shi. Kuma da sun samu wannan, kin ga zuciya ita dama an gina ta kan buri. Yanzu duk wanda yake burin iPhone 17 ne yana samun fa, ake ga Allah Allah yake wani shekara abu ya fara, ya bar wannan stage ɗin kuma ya fara planning yadda za a yi next year.
Eh, dama mana, An fara planning yadda za a yi.
Next year.
Yadda kika san rayuwar ma an mai alkawari, ya fara planning. To ita rayuwa haka take. To ina me yasa tunda har aka Allah ya dora zuciyar mu kan buri, me yasa ba za mu yi haƙuri ba? Tunda da kin samu wannan, dole zuciyar kuma za ta tafi gaba.
Kuma su fa ba za su fasa ba, ba za su fasa upgrading ba.
To me yasa ba za mu dinga haƙuri da matsayin da muke
Tunda su kuɗi suke nema.
Ai, saboda ana yi
Ya riga da ya zama musu jiki.
Duk shekara Abin ya riga ya zama jiki, duk shekara sai sun fito da shi.
Jiki.
Sai sun
To ke kenan kullun shekara kina nan kina shirya saba
Kina shirya saba ma
Ubangiji.
Ubangiji. To ita kuma mace, abin da ba a sani ba, taurari ne da ita. Akwai lokacin da taurarin ta zai disashe.
Wallahi da ke za a
Idan taurarin nan suka
daina da
Duk mazan nan masu yawo da ke kasan waje, masu kiran ki, masu menene,
disashe, babu wanda zai kalle
Ba wanda zai
su fa dama yaranta suke amfani da, ƙuruciya suke amfani da.
Wallahi. Dama mana, Dama.
In kika kai wani certain stage, sun fara hangen yaran kuma da ke tasowa, su suke hange. Ke kuma kin zama old cargo.
Kowa ya kira kira su, ba za su wannan ba.
By then kuma kin zama Old cargo, ba za ki samu mijin aure ba.
Sosai ma, kowa zai fara gudun ki, stage ɗinki ya tafi.
Saboda stage ɗinki da ya kamata ki samu miji.
Sosai.
Ya riga ya wuce gaskiya.
Kuma kika zo kika samu mijin ma, sai ki same shi ma ki kasa samun mijin ƙwarai.
Sosai.
Ki zo ki samu dan banza, shi ma ya zo ya ta gwara ki, saboda rayuwar da kika yi a baya kin watsa da kanki. To ai dama Allah bai hada, to dama shi Allah da kanshi ya faɗa bai hada na ƙwarai da na kirki. Na banza yake hada da na banza, ya hada na ƙwarai da na ƙwarai.
Sosai da na ƙwarai.
Amma sai kuma yake akwai wadda kaddara za ta iya sa na ƙwarai ya auri wannan. Amma akwai stage da kika kai, kin san what you order is what you got.
Dama mana, sai a baka da sai da sigari da sai da goro.
Saboda abin da kika order ne kika samu. Wannan abu kamata ɗin to wannan abin da kika gama shishukawa ne kike ganin cewa yanzu you can go away with it.
Sai kin girba, ai dole
Ba za ki ba, sai Allah ya haɗa ki da namijin da sai kin so kina da na sani.
Ba za ka iya ba.
Da na sani da ban yi ba, da na sani da ban yi ba. So rayuwar mu baki ɗaya mace in muka ma lura, abin tausayi ne.
Ni ina mamaki ma Yanda ba sa ma tsoron cuta, kamar yanzu yanda cutar nan ta yi yawa a
Tausayi ne.
Adama, wanda idon shi ya rufe, ina magana cuta.
ko'ina, amma ba sa tsoron cuta. Kuma wanda bai tsoron Allah kuma ba zai ji tsoron komai ba.
Wasu fa Adama, a cikin wannan harkar za a yi maɗigo da su, za a yi luwaɗi da su.
Zai ji ba.
Wasu duka ake haɗa a yi da su.
Ba sa tsoro.
Wata ita Ita kaɗai namiji zai neme ta.
Kuma in ma mazan, in ma matan. Kin mun ce maɗigo, kin ce To ok, maɗigo shine lesbian ko?
Luwaɗi. Eh.
Hada zan ce kin manta bakin ma faɗi lesbian ba, saboda yanzu ya ma yi yawa.
Luwaɗi kuma wannan. Ya yawa sosai.
Ya yi yawa.
Ai wasu suna ganin ma wai da su je, wai suna ganin cewa da su je su yi mu'amala da namiji, kila ko su yi ciki ko wani abu, gara su yi ta yi da mata.
Yawa.
Wasu haka suke samun kuɗin
Da mata,
Kuma suna samun kuɗin.
su. Sosai.
Sosai.
Mata ne za su neme su su biya su.
Subhanallahi, abin da aka ce al'arshin Allah yana girgiza.
yayi yawa, al'arshin Allah aka yi girgiza yake. Sosai.
Su ba sa ma tsoro.
To wasu kuma matan ne su je, mazan na neman su ta hanyar da bai dace ba, ta hanyar da ko mijinki an haramta ya neme ki. To kuma kin ga laifin haramcin zina, ga laifin haramcin wannan abin da aka hana, wanda ko sunna ne aka aikata shi, true sunna aka aikata wannan abin, Ya haramta.
Ga cuta da kike sa wa kanki. Ya haramta.
Haramta.
To ke kin hada shi, ga ga cuta.
Sannan ga Cuta.
Ke kin hada kawai wannan abin da kika mallaka true wani abu minti nawa zai yi?
Ba sa tsoron cutar nan. Duk a wannan rashin lafiya zai ƙare fa.
Wani kuɗin wani arziki ma ba za ki iya magani ma da shi ba.
Kuma a'a, mind you, shi fa wannan arzikin da aka tara baya albarka.
Bai ma zama. Ai bai da albarka, saboda ba ta hanyar
Baya yi.
Albarka.
ƙwarai aka same shi ba. Ai bai albarka kuma ba zai taba albarka.
Ko da ya albarka, za ki ga talala ne Allah ya musu.
Sosai. Allah talala ne Allah ya lokaci ne ya baka na ka gyara.
Lokaci ne.
In baka gyara ba kuma sai ka shirya haduwarka da shi. Wasu kuma abin gara ma, wasu ma da Allah zai iya ba su damar su gyara. Wallahi Khadija da Adam, wasu abin tausayi, a wannan rayuwar za su mutu.
Sosai.
Kuma akan abin da ka mutu, akan abin za a tada ka.
Za a tada.
Yanzu kwanaki da aka ce wani wai an kama shi da wata Eh, ya mutu a hotel ko?
Wani lecturer ba? Aka shi, Eh, da wata.
To ki duba ki gani, ka gama aikata ma'asha da mace, a ƙarshe ya ɗauki rayuwarka.
Kuma akan shi za a tashe shi.
Akan wannan ka mutu da najasa akan wannan abin.
Subhanallahi. Ka bar wa to me?
Ka bar ma ƴaƴanka da matanka da iyayenka, ka bar musu record mara daɗi a rayuwarsu.
Na farko iyayen ƴaƴanka, ƴaƴanka da matanka da wani ido za su ce wannan mijina ne, wannan babana ne?
Wanda har su mutu Wanda har su mutu ba za su taɓa manta da kai ba.
Mantawa
Subhanallahi.
Kuma ka je gaban Ubangiji, ka je gaban Ubangiji a kunyace, a kunyace, ka tashi gaban shi a kunyace kan abin da ka mutu an tada kan abin da ke kuma da aka kama ki da shi, kafin ki fito, kafin ma a gane me ya kashe shi, ki sha azaba.
Ce masa me?
Wata ma a ƙarshe aka za a kashe ki, a ce ke kika kashe shi, you are the last person da aka gan shi da shi.
Sosai.
So ke ma kanki kin bar history. Ko da an zo an wanke ki nan gaba, zai yi wahala ki iya samun miji ki aure. An riga an bata miki record din rayuwarki. Wani ya mutu a hannunki a hanya na mara kyau, kuma a guri kaza aka gan ku, sannan ya mutu a hannunki. So irin wa'annan masifin da mata na calculation din shi, Adama, wallahi wallahi da Mata da yawa kwaɗayi da buri ya fita daga zuciyarsu.
To ina za a yi calculation ɗin shi tunda ba ma tsoron Allah a ciki,
Sosai.
Ba tsoron Allah mostly zaki gani yanzu mata matasa ta north ɗin nan zaki gani ba sa sallah.
balle a zo a ce za a yi calculation ɗin.
Sosai. Kuma kin san
Kamar ya ba sa sallah?
Ba su sallah.
'Yan mata?
I know a lot da ba sa sallah.
Musulmai kuma?
Subhanallah.
Amma dai ba musulmai
Musulmai.
Bai to ni ma kin ga mu lokacin
ba ne ko?
Musulmai musulmai akwai wanda na san ba sa sallah.
gaskiyan Khadija ne muna school musulmai Hausawa full muna school lokacin a Katsina.
Ba sa sallah?
Ba su sallah.
Adama barin baki labari.
Amma dai ko sun koma kafirci ne.
A'a, a'a,
Musulmai su abunsu
Ya za a ce musulmi ba zai yi sallah ba?
in baki labari ba barin baki
amma ba su yi sallah ba.
Subhanallahi, subhanallahi.
labarin nan, muna makaranta a Katsina.
So ashe abubuwan sun yawa.
Akwai wacce muka sani yar Katsina ce full gabanta da bayanta. Musulma ce full da shigarta ta kamala da komi da komi, tana mamanta babanta duka musulmai, asalin su Bahaushe, ba ta sallah.
Mamanta da babanta duk musulmai kuma bahaushiya.
Ban taba ganin ta sa goshinta a ƙasa ba ni tun da nake.
Inna lillahi.
An ce shi da duniya ita ce, to ni ko Ubangiji ya tsaida mu wallahi zan iya ba da shaida in ce gaskiya ni dai
To ina zuwa, to in dai ba ta sallah
Taɓa ganin ta yi
ban
amma
sallah ba.
taba ganin ta sa goshinta a ƙasa ba.
ba ta iya yin azumi ko?
Tana yi.
Wasu 'yan wahala suna azumi kuma ba sa sallah.
Tana yi. To ita yanzu na a misali yanzu ku zauna a ɗakin nan sai kuka fara magana irin sallah, sai irin muka dukan mu a ɗaki kusa da ɗakin mu take, irin kowa abin ya dame sai ake cewa amma wancan magana mana.
Wallahi.
To sai ranar muka ce to kan mu fito mata da muka zauna irin a ɗakin duka sai ana magana irin rashin sallah da azabar da ke ciki. Wallahi
Kuka yi wannan
Saboda irin ta ɗan
ina muna fara ta tashi ta fita. To tun daga ranar duk lokacin da kuka ɗauko wa'azi ko wa'azi kika kunna da ya shafi sallah ko wani abu za ta bar gurin.
ba aljanu ne da ita ba?
Ah, maybe a dube ta kiɗan da
Wallahi ban sani ba. Ko ita ce shedaniyar kanta ne.
Eh to kuma
It's true, akwai su da yawa.
Kin san akwai mutum da shedanin kanshi ne amma sai a dinga laƙa mai shedanu.
laƙa ma eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi akwai mutumin da bai da komi, tsabin shedananci ne da ta sa zuciyar shi ta ginu a kai. Kin san zuciya ta kekeshe kan shedananci sai a hankali fa.
Shi kenan.
Subhanallah.
Sai an yi da gaske zuciyar nan ke samu.
To in baka yi sallah ba menene kai a duniyan nan?
To ai sallah yana hana laifi, yana rage alfasha.
Alfasha.
Zai kin ga sai sa aka ce mutum na aikata alfasha sai ki ji an ce a binciki sallar shi.
Gaskiya ne.
Saboda in mutum ya ginu a sallah yana dan rage mai aikata laifi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sosai.
Saboda ita sallah rahama ce. Alaula da sallah tsarkake zuciya take, tana
Tana tsarkake zuciya.
Zuciya yake yi.
wanke gaɓoɓi, tana wanke zuciya. To kin gani yanzu nan ko yanzu nan kike calculation din aikata wani abu mara kyau, lokacin sallah ya kika tashi kan kafan ki nan da kika yi alwala kika yi sallah, wallahi kika zauna kan da duma nan kika natsu sai kin ji wannan abin ya fita a ranki.
Gaskiya ne.
Sosai.
Zaki ji kai wannan abin ma ya zauna sosai.
Shi yasa ake cewa that's where peace is.
Gaskiya.
To ba sa yi ba balle kuma zuciyarsu ta samu wannan natsuwar da rahamar.
Akwai wata yarinya a makarantar mu da na sani. Yanzu ni haka zan shiga 4 ba, ita kuma za ta shiga 2. 100 level fa take, ina 300 level. Yarinyar nan ta zo. Ashe faɗa take da mamanta, ba ta sallah, ba ta wanka, ba ta zuwa class.
Inna lillahi. Kai masifu sun haɗu mata.
Sai dai
Inna lillahi.
Subhanallah.
ta kwasa kafanta daga makarantar mu ta zo ita Abuja gidan saurayi.
Inna lillahi wa inna
Result ɗinta in kin duba za ki ga duka FFF ko E ba ta da shi.
a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Muka zo muka ce to me yasa take yin abun nan?
To me amfanin zuwa makarantar?
Ashe number one ma sallah ba ta yi.
Ba ta yi. Ga fushin uwa a kanta, tana faɗa da mahaifiyarta, kin ga rashin
To in ba to
Masifar ta mata
ai sallah ne ma
sallah, ga
yawa.
ya ja mata komai tunda ko wanka ba ta
fushin Ubangiji ga fushin uwa.
Masifar ta mata yawa.
yi idan ta wuce nan zaki ji wari.
Inna lillahi.
Dama idan kana sallah kamar yadda kika faɗa ɗin yana wanke ma wasu abubuwa, like zai sa kana yin wasu abubuwa, Allah kuma zai rage ma duk ma abin da kake.
Imani ai imani zai duk inda ba sallah ai ba imani.
To amma ba ta ma sallah, wanka ma ba ta yi, like she's just there.
Subhanallah. A'udhu billahi, kaman ba mutum ba.
Amma ba ta da rahama a fuskarta ko? Saboda ai sallah tana sa ka yi rahama.
Ba ta ma da kunya, ba ta ma da kunya
Ai dama ba dama ai.
Ai sallah na sa kunya. Rashin sallah na sa mutum ya zama fasiki mara kunya.
sosai.
Amma sallah tana sa wata annuri a fuskan mutum.
Gaskiya sallah rahama ne.
Ai duk mai sallah akwai annuri a fuskar shi da haske na
Annuri a fuskan shi.
Gaskiya.
wannan sallah. Duk mara yi kuma fuskar shi ma babu wannan annuri, babu wannan hasken.
A dadashe take.
Kai wannan tana cikin masifa saboda tana cikin fushin Ubangiji ga fushin mahaifiyarta.
Sosai.
Abin yayi yawa.
Abin ya yi mata yawa.
To maman ta gaji da ita, idan ta mata magana sai ki ganta ita ta nuna bata isa ba.
To wannan gaskiya dole ku yi yaƙi a rayuwarta. Ku taimaka mata ku da kuke kusa da ita.
To
Sai dai a mata
Ta
ba sai aka nan ba
addu'a ko an mata
koma kan daidai, ku taimaka mata da
kika ba mu labari
magana
addu'a da nasiha.
kika ce ƙawarku kaza kaza kun yi
ga
Eh to haka ne
group ma da sauransu.
sata na manta ban ƙara muku
tashi take yi.
So
sata a kai ba.
Inna lillahi wa ai to rashin sallan nan da su wa'ina abubuwan ba abin da ba za ta iya aikatawa ba.
Abun nata yawa. Shi yake jawa.
Ba abin da ba za ta iya aikata na rashin da'a.
gaskiya, gaskiya.
Subhanallah, Allah dai ya sauke, Allah ya kiyaye,
Allah ya shirya.
Amin ya rabbi.
Allah ya shirya.
Allah ya shirya mana zuri'a. Amma gaskiya akwai ƙalubale gaban iyaye.
Gaskiya.
Dan Allah mu dinga jan 'ya'yanmu a jiki, mu haɗa da nasiha da faɗa da tsawatarwa, nuna musu illolin
Gaskiya.
Sosai.
abubuwa da nuna musu contentment, godiya da abin da suke da shi, godiya da matsayin da Ubangiji ya ajiye su.
Sosai.
Saboda wannan fa godiya ita fa ke hana aikata laifi, ita ke cire kwaɗayi.
Gaskiya.
In dai za ki gode ma matsayin da Ubangiji ya baki Adama, ko rayuwarki za ta zauna very simple.
Gaskiya ne.
Very simple.
Ki gode in kika ga Khadija ta fi ki, still ki gode.
Ake Allah sai ki sa ranki shi Allah haka yake sona. Inda yana sona a matsayin Khadija, da zai kai ni matsayin Khadija. Inda yana sona a matsayin Adama, da zai kai ni matsayin Adama. To matsayin nan da ya banni a nan yake son ya ganni.
Gaskiya ne.
Sai ki gode ma Allah, sai kuma ki ƙara duba, to ai ni ma kuma na fi wance. Sai ki duba, na fi wance, na fi wance, na fi wance.
Sosai.
Wance tana burin rayuwa sai ki ga alhamdulillah, ni
Dole a fi ka, dole ka fi wani.
Alhamdulillah.
rayuwata na gode mai. To amma duk lokacin da in na duba na Khadija da wannan agogon, na ga na kalla hannuna babu, sai in ga kai, da aka yi ma Khadija take da shi, ni me yasa ban da shi?
Ba daɗi. Ni ba ni da shi.
Gaskiya bari in tunani.
Me ta fi ni da shi?
Khadija, nawa kika sai agogon nan ne? Khadija ta ce a misali 50,000. To shikenan, a yayi kyau. Sai ni kuma in fara calculation, ni ma duk inda 50,000 yake sai na nema na agogon nan.
50 yake sai kin samu.
An jima sai in ga Adama da zobe. Adama, wannan zoben yayi kyau, nawa ne? 100,000. To shikenan. Sai in sa ma zuciya na, wannan zoben ma sai na sai. Kin ga na dora ma kaina wahala.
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 Ga 50, ga 100, ban da ko 10,000.
Ko kwanciyar hankali ma ba ka da shi.
To ba ni da natsuwa nike da an jima
Ƙila ma abincin kirki ma ba kya
Ba ka
kuma in wata ta
ci.
ci ba.
gifta kuma na ƙara gani haka zuciya ta dinga.
Haka
Amma wannan ganku da wannan sosai shine babban abu, wadatar zuciya.
Gaskiya contentment ɗin nan ma yana da wannan.
Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba arzikin da ya fi wadatar zuciya a duniya. Duk wani arziki a bayan wadatar zuciya da babban arzikin da Allah zai maka shine ka wadatu da zuciyarka, ka wadatu da abin da kake da shi.
sosai. Ka kuma gode masa.
Wani na kalla wani abu na kalla, sai na duba na ga watan nan, sai na kalla abu hannu, sai na ga ita ko shi babu a hannunta.
Ba ta da shi.
Sosai.
Sai in ce alhamdulillah, ita ba ta da shi, ni ina da shi.
Na fi wani.
Ba ta da shi.
So za ki ga zuciyarmu za ta dinga haƙura kan abin da muke da shi.
Kuma idan ka yi haƙuri, misali ka yi haƙuri baka da agogon, wata rana za ka yi agogon. Ka yi haƙuri baka da zoben, wata rana duk za ka yi zoben.
Sosai sosai, saboda duk inda kamar ne a rayuwa yanzu ne, duk inda kika ga mutum a mota, wani na kan mashin, wani na kan mota, wani a kafa yake tafiya, wani kan keke, to wani kafan ma da zai taka
Lokaci ne fa. To da sannu kowa zai samu.
Bai da shi.
bai da ita.
Bai da shi.
To shi kuma ya ce me?
Gaskiya.
To rayuwar mu kwata-kwata, Adama, ba ma wannan calculation din muka tashi yin abu.
A babu, gaskiya, gaskiya.
Kawai duba muke na sama da mu, sai mu ga mu ma dole kamar mu kamar ma dan miye ma mu ba ma gurin, sai mu dage. Shi kuma Allah fa ba nan yake sai ya ganki ba, ke kuma sai ki dage. Shedan shi kuma sai ya zo sai ya taya ki.
Kilan ma saman nan da kake hange ba alkhairi ba ne a gare ka.
Saboda ita hanya Allah mai kyau ne, shi kuma shedan duk abin da ake aikata mara kyau ba kaddara bace daga Ubangiji, shedan ne ya dora mutum kai.
Dama. Sheɗan ne, gaskiya ne.
Shaiɗan ne.
Sai a ce wai kaddara ce. Allah shi abu mai kyau yake kaddarwa, shedan ne yake ingiza mu mu aikata abu mara kyau.
Sosai.
Sai ki ga mun fara buri, shedan kuma sai ya zo ya taya ki, ya taya ki fighting,
Gaskiya ne. Ya yi tasiri kuma.
A dama yana nema.
ya yi tasiri, ya kuma taya ki ya yi fighting miki har ki samu wannan abin ta hanya mara kyau. Wanda da kin yi haƙuri, kin yi addu'a, kin kuma gode ma Allah, to a hankali wata rana zai ƙara maida ki wannan matsayin da kike
Sosai.
Exactly.
tunani. To amma wannan rashin haƙurin
Dama in ka gode wa Allah sai ya ƙara maka.
Ya ƙara ma.
sosai, rashin haƙurin nan yana sa muna sa rayuwarmu cikin matsala, ko in ce matasa 'yan mata na ta jefa rayuwarsu cikin ƙalubale. Wata ma za ki je ki mu'amala da wani mutumin da ma ƙila ɗan mafiya ne ko wani abu ne.
Ya tafi da destiny
Sosai.
Wallahi duk wata rahama,
ɗinki ma.
A lot.
duk wani alkhairi da Ubangiji ya gina rayuwarki da shi
Sai ya kwashe ya tafi da
Ya
ya kwashe
shi.
kwashe.
shi. Sai ki zo ki ga rayuwarki ta taɓarɓare. Saboda akwai mazan da in kai mu'amala da su har duniya ta naɗe babu wani abu na
Yawanci ma fa abin da suke yi kenan.
Saboda wannan ya fi kawo kuɗi ai.
kirki.
Ba za ka taɓa gane komai ba kuma a rayuwarka fa.
Sosai
Ba za ka taɓa gane.
Sai ka ga yarinya rayuwarta tana lalacewa, ka rasa menene ita wannan, kamar wanda aka mata baki.
sai ki zo ki ga yayi ko gaba ko baya sosai, ta riga ta je ta yi
Gaba ɗaya riga ya tafi da destiny ɗinki.
A unguwarmu sau nawa ina ganin mata a kan titi ba hankali.
sosai
Kuma idan ka bincika za ka gani an using destiny ɗinta ne.
sosai.
Dama.
Wasu an zai an sa musu hauka da sauransu, saboda wani shi da aka ce ya je ya neme kin nan, ke kina yi ne don kuɗi, shi kuma yana yi ne don nashi kuɗin shi ma, ba don jin daɗi.
Dama mana.
Wani ya neme ki ne ba don jin daɗin shi ba, an riga an
Ba don jin daɗi ba, saboda
Saboda
ce mai ya nemi mace mai kaza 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 ne, sai ya zo ya yi, ana
rayuwarsa shi ma yayi ne.
ai shi ne ake ce mai Yahoo plus.
ce mai daga yayi shi kenan. Eh, to kin gani,
Su ne suke amfani da destiny ɗin mutum.
to kin gani, saboda su su yi wannan ɗin wealth
Inganta rayuwarsu.
Eh, su samu.
ɗin su kenan. To kin gani, to mata da yawa sai ki je ki gansu, musamman a kudancin ƙasar ne yayi yawa, mahaukata sun yi yawa, very young age za ki ga mace tana ta hauka kan titi.
Sosai za ki ga yara ƙanana. Kuma ki ga yara
A rasa meye.
Kwaɗayi da motocinsu, kwaɗayi.
ƙanana kuma da gidansu da motocinsu. Kwanakin baya, was it last year, na ga wani ƙaramin yaro, ina ga ko 20 bai kai ba, yana da gida, yana da motoci, aka kama shi ta bayan gari. Aka zo ana tambayan shi, aka kama shi. Ta yaya ya samu abubuwan nan kafin ya zo yana confessing ga abin da ya ga abin da ya ga abin
Haka
Kin gani,
da ya.
confessing yayi.
Sai da ya confessing.
kin gani, to irin
Wani kuma shi kuma abin ya dawo kan shi ya haukace.
ya haukace. To kin ga irin wa'innan abubuwan, in kwaɗayi, in har kin gode ma Allah akan matsayin da yake, ai ba za ki je ki shigar da rayuwarki
Gaskiya,
Sosai.
cikin wannan wanda za ki tsaya inda kike.
gaskiya.
Amma ko da yaushe hangowa kike, ke dole rayuwar nan da ake yanzu sai kin yi ta inda Allah bai kai ki ba.
Ka dinga kai kanka inda Allah bai kai ka.
Ki dage, ki buga, ki raya, ki kaɗa, ko me za ki iya aikatawa saboda dai wai ke ki cimma burinki.
Yo ai ba ma matan kaɗai ba, ba maza ba ne ba suke tsafi su kaɗai, har matan ma suna tsafi don su samu
Har maza sosai sosai
Suna yi.
kuɗi gaskiya.
suna yi sosai, ana yi sosai sosai.
Wallahi suna yi sosai gaskiya. So
So gaskiya Ƙalubale ga matasa, Khadija, a cikin minti 1, wani shawara zaki ba matasa ire-iren ki waɗanda suke da wannan halin wanda kuna ganin su?
Gaskiya dai ni abin da zan faɗa ma matasa irina, first of all, ku sa tsoron Allah.
Sosai.
Saboda a lot zaki gani suna wasa da addinin su, ba su sallah, ba sa zikiri, ba sa komai. To Babu komai.
Ba salati balle istighfari.
So wannan abin nan ma zai sa ma ba za su zamo da faith ɗin ba da imani ɗin. Saboda wasu zaki gani koma me yake faruwa, zaki gani in Allah ya sa, if God wills. Amma ki gani lot of them wannan baya ma gaban su, abin da ke gaban su. So kamar da kika ce, shedan will be helping them Saboda ba sa wannan sallan da zai koran musu shedan.
Sosai, shi ke taimaka musu. Sosai.
So ni dai a nawa suna su kawo addinin su kusa da su.
Sosai.
Su dage akan addinin su, whatever it is, Allah zai sauwake musu. That's the only advice I'll give to my own gender.
Na'am, to Adama, daga ƙarshe cikin minti 1 da muke da shi kafin mu naɗe tabarman shirin.
Ni ai to Khadija ta faɗi komai, a dai ji tsoron Allah.
Iyaye ma, wani kira zaki ma iyaye?
Iyaye Mata kuma a sa ido a kan 'ya'ya, maza ma su ma su yi playing nasu role ɗin, a taimaka.
Taimaka. A haɗa hannu.
Ba wai zancen wai yarinya ta fita ta nema ta kawo kuna jin daɗi ba, ku san yaya ta je ta samu Sannan ke da kike fita kike nema, ki ji tsoron Allah, saboda ba dole sai kin riƙe iPhone 17 ɗin nan ba.
ba. Allah ma bai ɗora mata nema a kanta ba, ku ya ɗora ma nema a kanku.
Ba dole
Da ke nake.
Ba dole sai kin hau motar nan ba.
Ba dole sai kin hau GLK ba, kin san GLK ake yayi.
Ba dole sai kin using hands ba.
Ba dole sai kin je Cairo ba, ba dole sai kin je
Ki zauna a matsayin da Ubangiji ya ajiye.
Ki tsaya a matsayi, exactly. Kowa dai ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Allah ya shirya.
To masu kallon mu, da fatan za mu koya ma zuciyoyinmu wadatar zuciya, za mu dinga wadatuwa, wato contentment kenan, kan matsayi da kuma abin da Allah ya ba mu. Mu daina hangen na sama da mu, mu dinga kallon na ƙasa da mu a koda yaushe. Hakan zai taimaka mana wajen gode ma Allah a duk yanayin da muka samu kanmu. A daidai nan za mu naɗe tabarman shirin, da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, da fatan mun ɗauki darussa kuma da za mu yi amfani da su. A madadin gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ta kawo muku shirin, da kuma ni Fa'iza Yakubu Aliyu da na shirya kuma na gabatar tare da abokiyar aiki A madadin Khadija da ta taimaka, wato ɗaliba mai sanin makama aiki da ta taimaka wajen ganin shirin ya kammala, a madadin Favor da ta sada mu da ku, da kuma Mr.
Adama Garba Kaura.
Suleiman da ya naɗe shirin, nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam.